إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga masallacin Markazu Salafiya, number 46 Majarar Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, muke gabatar muku da wannan lacca karo na biyu ko ƙasar na biyu mai taken "Wa ya kashe Malam Ja'afar?" Wannan lacca ce da kake saurare kake buƙatar a yanzu ɗinnan ka nemi ƙasar na ɗaya, domin wannan shine ƙasar na biyu wanda yana ɗauke da bayanai masu ɗimbin yawa waɗanda za su haskaka maka domin fahimtar abubuwan da za ka ci gaba da saurare nan gaba kaɗan a cikin wannan ƙasar ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Bayan da muka kawo tarihin asalin kisan kai a cikin ainihin 'ya'yan Adamu da kuma matsayin kisan kai da kuma bayanai dangane da tarihi mafi girma game da ainihin kisan annabawa da Bani Isra'il da sarakunan gargajiya da 'yan siyasa suka daɗe suna yi a cikin ainihin wato wannan duniya tamu, irin su Fir'auna. A yanzu za mu tsallaka ne zuwa gaba ta gaba, ita ce munin kisan annabawa da malamai a cikin Alkur'ani. Menene Allah ya bayyana mana na munin wannan mugun aiki na kashe annabawa, tare da cewa waɗannan bayi na Allah su ne fitilar Allah da suke haskakawa duniya? Waɗannan bayi na Allah su ne waɗanda suka gaji masu isar da saƙonnin Allah, waɗanda bayan annabawa su ne Allah ya danka fitilar haskakawa al'umma, su ne malamai. Kowa ya sani, idan ka ɗauki wannan ƙasar tamu Najeriya, za ka ga mutanen da suka fi kowa tsaro da zaman lafiya da samun aminci a rayuwa, a gida ne ko a kan hanya, su ne malamai. Domin ko 'yan fashi ne suka tara malami, ba su yi mishi komai. Ko gida ne 'yan fashi suka fado suka ga gidan malami ne, ba su yi mishi komai. Duk abin da ya faru, sai mutane su sheƙa da gudu sai su shiga gidan malami, suna ganin sun tsira. Sai zama yau da malaman da masallatansu da gidajensu babu aminci. Me yasa? Saboda sarakunan gargajiya sun motsa, 'yan siyasa sun motsa, 'yan bidi'a sun motsa, azzalumai sun motsa. Lallai sun sha alwashin ba za su daina zalunci ba. Su kuma malamai sun sha alwashin ba za su ainihin daina wa'azi game da zalunci ba. Lallai sun sha alwashin ba za su daina bidi'a ba. Su kuma malamai sun sha alwashin ba za su daina wa'azi game da bidi'a ba. Lallai sun sha alwashin ba za su daina shirka ba. Su kuma malamai sun sha alwashin ba za su daina wa'azi game da shirka ba. Wannan ita ce ainihin asalin jayayyar da ke tsakanin malamai da waɗanda suke kashe su a wannan ƙasa da kuma ko'ina ka ji kisansu a duniya. Shin wannan kisa na malamai ko yana da tarihi a baya? Shin wannan kisa na annabawa ko yana da tarihi a baya? Na'am.
Littafi mafi gaskiya wajen tarihi mai inganci shine Alqur'ani. Allah ya ce, "Wa man asdaqu min Allahi qila, wa man asdaqu min Allahi hadisa." Wa ya fi Allah gaskiyar zance? Maganar wa tafi gaskiya fiye da maganar Allah? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin hadisin Muslim ya ce, "Fa inna asdaqal kalami kalamullah." Zancen da ya fi kowa gaskiya shine zancen Allah. To tun da haka ne, lallai ne mu buɗe Alkur'ani mu ji menene Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi dangane da matsayi da kuma munin waɗanda ke kashe annabawa. Aya ta 22 a cikin Suratu Ali Imrana, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin." Kun ji abin da Allah ya faɗi a aya ta 21 zuwa ta 22. Allah ya ce, "Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah," lalle waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, "wa yaqtuluna nabiyina," suke kashe annabawa, "bi ghairi haqqin," ba tare da annabawan nan sun cancanta a kashe su ba, "wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi," waɗannan da ke kashe masu umarnin mutane da yin adalci. A nan, saboda nauyin aikin da kuma bambance munin aikin kisan annabawa da kisan malamai, sai Allah ya sake nanata kalmar saboda tana da nauyi. Ya ce, "Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin." Sai ya sake cewa, "Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi." Yo ai da sai ce, "Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wal ladhina ya'muruna bil qisti minan nas." Amma me yasa Allah ya sake maimaita "wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas"? Sai dan Allah ya nuna yadda kisan annabawa ike da dameji da barna a cikin isar da saƙon Allah, haka kashe malamai yake da dameji da barna a wajen isar da saƙon Allah. Yadda kafircewa ayoyin Allah ike da nauyi a wurin Allah, haka kafircewa ayoyin Allah da annabawa ke faɗi yake da nauyi a wurin Allah. Haka kafircewa ayoyin Allah da malamai suke wa'azi da su yake da nauyi a wurin Allah. Don haka sai ya gwama kafirci da kisan annabawa, ya gwama kisan annabawa da kisan masu umarni da kyakkyawan aiki. A nan ina son ku dubi, mu ne Hausawa da Hausa muke cewa malamai malamai, amma shi Allah a wani wuri ya kiraye su malamai, amma a wajen gudanar da aikin shi ba da malamai ya kira su ba, sai ya kira su da sunan da ya fi ɗaukaka fiye da sunan malanta, shine "wa ya'muruna bil qisti minan nasi", masu umarni da a tsai da gaskiya daga cikin mutane. Na'am, masu hana zalunci, masu cewa lallai sai an yi adalci, lallai an zalunci mutane, lallai an cuci mutane a wuri kaza, lallai wance da aka kashe ta a fito da haƙƙin, lallai wane da aka kashe shi a fito da haƙƙin, lallai wane ya yi zalunci, lallai wane kar ku sake zaɓen shi, lallai wane matsafi ne. Wa ya'muruna bil qisti minan nasi, suna umarni da a yi adalci a cikin mutane. Allah ya ce, to duk wanda yake kashe irin waɗannan mutanen, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Kun ji, ya ku waɗanda kuka kashe Malam Ja'afar, 'yan ɗariƙu ne ku ko 'yan ƙungiyoyi ne ku, 'yan movement ne ku ko sarakunan gargajiya ne, 'yan siyasa ne ku, kowane ne, Allah yana cewa a yi muku albishir da azaba mai raɗaɗi. Wannan gargaɗi ne. Matsayinsu fa da ayyukansu, sai Allah ya ce, "Ula'ika allazina habitat a'maluhum."
Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka ɓaci fi duniya, a nan duniya gaba ɗaya. Gaba ɗayan ayyukansu sun ɓaci a nan duniya. Duk aikin da za ka aikata ya ɓaci a nan duniya. Sallah ce ko azumi, zakka ce ko ginin masallaci, zikiri ne ko karatun Alkur'ani, duk abin da za ka aikata gaba ɗaya aikinka ya ɓaci a nan duniya. Wal akhira, haka nan kuma a ranar lahira za su waye gari a dandalin alkiyama fankan fayau, ba su da komai na alheri. Allah ya ce wa ma lahum min nasirina, sannan ba su da wanda zai taimake su. Ina son ku haɗa ƙarshen wannan aya da hadisin can na ɗazu wanda muka kawo riwayar al'imamun Nasa'i cikin Sunan Kubra da Ibnu Abi Shaiba, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya ce Allah ya hana shi ceton wanda ya kisan kai da gangan. Wa ma lahum min nasirina, ba su da wanda zai taimake su. Jama'a, kun ji abin da Allah ya faɗi, kun ji ɓarnar da wanda yake kisan annabawa da malamai da masu umarni da kyakkyawa da hana mummuna, ɓarnar da yawa kanshi, ya ruguza ayyukan shi tun a nan duniya har lahira. Sannan tun a nan duniya a nemi shi albishir cewa shi ɗan wuta ne. Idan muka koma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga al'imamu Abdurrahman Ibnu Abi Hatim Razi a cikin tafsirin shi ya ainihin ruwaito hadisi sahihi. Haka al'imamu Ibnu Kathirin ya kawo wannan hadisi. Ina karantowa ne a ƙarƙashin wannan ayar da na kawo daga cikin tafsirin Ibnu Kathirin. Al'imamu Abdurrahman ya ce: حدثنا أبو الزبير الحسن ابن علي ابن مسلم النيسابوري نزيل مكة، حدثني أبو حفص عمر بن حفص يعني ابن ثابت ابن زرارة الأنصاري، قال حدثنا محمد بن حمزة، حدثني أبو الحسن مولى لبني أسد، عن مكحول، عن قبيصة ابن ذؤيب الخزاعي، عن أبي عبيدة ابن الجراح قال. Babban sahabi, aminul umma, Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ce: قلت يا رسول الله, na ce ya manzan Allah, أي الناس أشد عذابا يوم القيامة? A ranar alkiyama wane ne zai fi kowa shan azaba a cikin mutane? Waɗanda suka kashe Malam Ja'far Mahmud Adam, ku karkaɗe kunnanku da kyau ku ji. Waɗanda suka kashe Malam Umaru ɗan Meshiya, ku karkaɗe kunnuwanku da kyau ku ji. Sahabi ne yake tambayar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ranar alkiyama wane ne ya fi kowa shan azaba a cikin mutane? Qala, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: rajulun qatala nabiyyan aw amara bil munkari wa naha anil ma'ruf. Mutumin da ya kashe annabi ko kuma ya yi umarni da mugun abu ya hana kyakkyawan abu. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanto wannan aya: innal ladhina yakfuruna bi ayatillah, lallai waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suke kashe annabawa ba tare da dalili ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas, suke kashe mutanen da ke umarni da tsai da adalci ga mutane, fabashshirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba mai radadi. Manzon Allah ne da kan shekaranto wannan aya, yana ƙara wa magana shi ƙarfi ne da yake bai wannan sahabi hadisin. Al'aya. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah ya ce: ya Aba Ubaida, ya kai Aba Ubaida ɗan Jarrah, qatalat banu Isra'ila 43 nabiyya, Banu Isra'ila suka taɓa kashe annabawa 43 a rana ɗaya, min awwalin nahari fi sa'atin wahida, da hantsi a cikin lokaci guda. Ba wai wannan an bi shi da safe an kashe wannan, da rana wannan, da yamma wannan, jiya wannan, shekaran jiya wannan, baɗi wannan, baɗi, a'a, da hantsi a lokaci guda suka kashe annabawa guda 43. Yahudawa kenan.
Thumma qama 170 rajulan min Bani Isra'il. Sannan sai aka samu malamai mutum 170 suka miƙe daga cikin Bani Isra'il. Fa'amaru man qatalahum bil ma'rufi wa nahawhum anil munkar. Suka ci gaba da wa'azi. Daga cikin wa'azin har suka koma suna wa'azi ga waɗanda suka kashe annabawa 43 ɗin can, suna umarninsu da kyakkyawa, suna hana su game da mummunan aiki. Fakutilu jami'an min akhirin nahar. Da yammaci gaba ɗaya sai aka ba kashe waɗannan malamai guda 170 min zalikal yaumi, a wannan yini. Fahumul ladhina zakara Allah azza wa jalla. Manzo Allah ya ce su ne waɗanda Allah yake ambato ana. Kun ji, Bani Isra'ila da hantsi suka kashe annabi 43, da yammaci suka kashe masu wa'azi 170 a wuni guda. Bani Isra'ila kenan. Shine Allah ya ce lallai waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, suke kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba, suke kashe masu wa'azi suna cewa a yi adalci a cikin mutane, ba yi musu albishir da azaba mai radadi. Na'am, daga cikin dalilan da suka kawo na kisan Malam Ja'far Mahmud Adam shine, na ɗaya, yana rikita musu siyasa. Idan suka saka alƙiblarsu nan, idan Ja'far ya ce ga inda al'umma za su yi, to ba za a saurare su ba. Wannan ya yi kama da abin da ya faru shekara 200 da ta wuce tsakanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da Sarki Yunfa. Sarki Yunfa idan ya ce ga alƙiblar shi, idan Dan Fodiyo ya ce ga tashi, idan ba ta daidai da ta Dan Fodiyo ba, jama'a ba za su saurari ta Sarki Yunfa ba, sai ta Dan Fodiyo. Kanawa suka ce Malam Ja'far ya naɗa kanshi ya zama sarki, ya naɗa kanshi ya zama matsayin mai martaba, yana buɗe masallatan Juma'a, yana kuma naɗa limamai. A ƙarƙashin haka jinin shi ya halatta. Haka suka faɗi, kuma aikace gashi nan sun halatta, mun gani. To amma ta Allah ba taku ba. Wannan abin da hadisi ya bayyana kenan, jama'a. Al-Imam Ibn Kathirin ya ce, wa an Abdullahi ibn Mas'ud qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, qatalat Banu Isra'ila 300 nabiyyan min awwalin nahar. Bani Isra'ila sun taɓa kashe annabawa guda 300 da hantsi. Wa aqamu suqa baqlihim min akhirih. Suka koma suka buɗe shagunansu da supermarkets, aka ci gaba da harkoki da cefane. Wannan asari ma al-Imamu Ibnu Abi Hatim shi ya ruwaito shi a cikin ainihin tafsirin shi. Jama'ar musulmi, kun ji. Idan kun fahimci waɗannan bayanan da kyau, in kun fahimce su da kyau, waɗannan bayanan suna nuna ɓarna wadda ta yaɗu a cikin Bani Isra'ila da ta'adi wanda ya biyo bayan kwaikwayon da Bani Isra'ila suka koya wa duk ƙasashen da suka mulka. Gwamnatoci na mulkin mallaka ire-iren namu ɗin nan da sarakunan gargajiya waɗanda su Gwamna Lugga suka naɗa bayan sun rugurguza sarakunan musulunci irin su Sarkin Musulmi Atiku da makamantansu, to babu shakka waɗannan su ne suka ci gaba da raya ayyuka na waɗannan Yahudawa waɗanda suka rene su. Ƙasar Algeria ta shaida kisan malamai, kamar yadda ƙasar Mauritania ita ma ta shaida kisan malamai. Waɗannan ƙasashe, ƙasar Faransa da ta mallake su ta kashe iyakar malaman da ta samu a hannu, sai waɗanda ainihin suka koma suka yi mata biyayya. Ƙasar Libya ma ba nesa take daga gare mu ba, an kashe dukkan wani malami wanda ya umarni da kyakkyawa ya ainihin hana mummuna. A wannan ƙasar tamu shahararren abu ne a inda ainihin Yahudawa suka bi suka kashe sarakunan musulunci gaba ɗaya da malaman musulunci, sai waɗanda suka tsira. Na ƙarshensu su ne suka samu mafaka a jikin ainihin tuddai na garin Bima da ke ainihin cikin jihar Gombe a yau.
A can Yahudawa suka ritsa na ƙarshen su, suka zo ainihin suka kashe su, kaburbukansu suna nan. Allah ya gafarta musu. Don haka ƙasa ta waye gari a yau babu wani mai mulki sai wakilin Gwamna Lugga, yaron sarauniyar Ingila Elizabeth. Babu wani mai mulki sai mai mulkin da gwamnatin gurguzu ta mulkin mallaka ta barbarar yanyawa ta Gwamna Lugga ainihin ta bari a ƙasar. Babu wani malami wanda zai fito ya magana a yau sai ya biyo bayan Sarkin Musulmi Atiku da kisa da ainihin kora da wulakantawa, kamar yadda ya faru ga ainihin sarakunan musulunci na nan ainihin ƙasar Zazzau, irin su Sarki Alu Ɗan Sidi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya tayar da 'yan baya irin su Sarkin Musulmi Alu Ɗan Sidi, waɗanda za su yaƙi miyagun Turawa, waɗanda ba za su yarda su miƙa musu kai su ɗaura musu rawani don su tabbatar musu da kujerar mulki ba. Allah ya kawo wa musulmi waɗanda za su taimake su wajen samar musu da 'yan baya na gari, waɗanda kisa da kora ba za ta firgita su ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, idan kun fahimci bayanan da suke cikin ainihin wato waɗannan hadisai da kyau, to za ku fara gano maganar da na fara yo ishara ko na ainihin wato fara tsinkayo ta akan cewa kisan annabawa da malamai ba daidai ba ne ya zama dalilin da zai sa a yi shiru. Yo, domin ai dama masu kisan daga cikin dalilansu shine sai su ce a dubi wani mai kwari a kashe don sauran su yi shiru. Lallai mun ga haka ta faru da yawa. Yayin da aka kashe Malam Ja'afar a nan garin, ni da wani malami na sunna da kanshi yake gaya mini, gaskiya saboda Allah shi ba zai iya ɗaukar nauyin a mishi kisa irin kisan da aka yi Malam Ja'afar ba. Don haka ya ja da baya, tsakani da Allah ba zai yadda iyalan shi su zama marayu ba. Tir da wannan malami, tir da tunani irin nashi, Allah wadaran shi, Allah da da shi kan hanya. Haka a Kano muka ji suka yi lif, suka yi shuru. Wasu sun tsorata, sun faɗi da bakinsu, domin an samu wani gwarzon matashi, limamin Juma'a ne, duk Juma'a sai ya tashi ya yi magana. Ran nan sai wani hamshakin malami ya saka shi a ɗaki, ya ce, "Kana hauka ne? Kana son kai ma a kashe ka ne?" To waɗannan matsorata ne, Allah wadarai da su da irinsu. Wasu kuwa ƙarasa ginin masallacinsu aka yi musu, wasu fenti aka yi musu, wasu ma janareta aka sai musu, wasu aka ba su mukamai, wasu masu ba da shawarwari. Shikenan suka yi lip. To ta Allah ba taku ba. Babban malami Al'allamatu Jamaluddin Alqasimi a cikin tafsirin shi mai suna Mahasinu Ta'awil, Allahu Akbar, wannan malamin jama'a, yau shekara 105 da ta wuce shi ma aka hukunta za a kashe shi. Aka ba da fatawa jinin shi ya halatta. Saboda me? Saboda ya yi fito na fito da gwamnatocin mulkin mallaka waɗanda suka nemi cin ƙasar Sham, wato ƙasar Siriya. Amma sai aka fake da cewa ya yi fatawa ne wai ya saɓawa mazhabobi guda huɗu. Shin idan ka yi fatawa ka saba wa mazhabobi guda huɗu, ka yi ridda kenan? Yanzu su Abu Huraira da suka yi fatawa ba su san da mazhabobi guda huɗu ba, sun yi ridda? Imamu Maliki da ya fatawa bai san mazhabobi huɗu ba, ya ridda kenan, jinin shi ya halatta? A'a, Jamaluddin Al-Qasimi ya fito yana yaƙar kafirai ne waɗanda suka haɗa kai da miyagun 'yan boko da azzaluman sarakuna, sai aka zartar mishi da hukuncin ya kafirta. To amma sai Allah Madaukakin Sarki ya tsare shi. Haka al'amarin yake. A cikin tafsirin shi a ƙarƙashin wannan ayar, innal ladzina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim, sai ya ce wa qad dallat al-aya ala idhami hali man ya'muru bil ma'ruf وعظم ذنب قاتله، لأنه قرن ذلك بالكفر بالله تعالى وقتل الأنبياء. Malam ya ce wannan aya ta nuna girman halin wanda yake umarni da kyakkyawa yake hana mummuna. Duk wanda yake wa'azi babban mutum ne, wakilin Allah ne, wakilin annabawan Allah ne, lallai babban mutum ne. Sannan ayar kuma ta nuna girman zunubin da ke tattare ga wanda ya kashe shi, domin wannan da ya kashe shi, abin da yake nufi shine saƙon Allah kada ya kai labari, barna ta yaɗu, umarni da kyakkyawa ya tsayu, barna da yaɗa ta su ainihin kai labari. Sai malam ya ce domin kuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya gwama kisan annabawa da malamai a cikin wannan aya da kafircewa Allah, wa qatlil anbiya, da kuma kashe annabawa. Qala al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya ce wa tadullu ala sihhati ma qila. Lalle wannan aya tana nuni zuwa ga abin da aka faɗi. Shine me? Ayar tana nuna darajar malamai da annabawa ko? Tana kuma nuna girman zunubin kashe su. Annahu ya'muru bil ma'ruf, cewa lallai ne malami yayi umarni da kyakkyawa, wa in khafa ala nafsihi, ko da yana ji wa kanshi tsoron za a kashe shi. Kun ji abin da malam yake faɗi. Saboda haka malamai da kuka yi shiru, abin da suke son ai sun samu kenan. Dama cewa suke in aka kashe ɗaya sai sauran su tsorata su yi shiru. Wanne ne mai taurin kai wanda ba za a ƙarasa mai ginin masallaci ya shiru ba? Wanne ne ko an yi mai fenti a masallaci ba zai shiru ba? Wanne ne ko an kawo wata hukuma an bashi ya riƙe ba zai shiru ba? To wannan za a kashe. Sauran kuma, wane yana fama da tsohon mota, ku bashi sabuwa. Wane katanga gidan shi ta siminti ce, ku yi mata shafe. Wane katanga gidan shi ta ƙasa ce, ku maida ita ta siminti. Su kuma sai su yi shiru. Da haka sai a waye gari ƙatiba an yi shiru. Ku kaddara Malam Ja'afar ɗan ɗariƙa ne, Allah ya kiyaye, da an yi shiru yanzu? Ku kaddara Malam Ja'afar ɗan Shi'a ne, Allah ya kiyaye, za a yi shiru? Ba za a yi shiru ba. Me yasa shekara 2 da watanni da kashe Malam Ja'afar ko mutum ɗaya babu a kurkukun Najeriya akan tuhuma? Me yasa daga buga wata takarda wadda ta fara kyankyasa ƙofa, me yasa nan da nan aka fara kamo waɗanda ake zargin su suka buga takardar? Tare da cewa ita ƙasar ba takardar ba a nan ƙasar aka bugo ta ba, amma ya aka yi aka iya gano a kama wane da wane a nan ƙasar? Shi ko kisan a Kano aka yi shi, amma yau babu mutum ƙwaya ɗaya a cikin kurkukun Najeriya wanda ake tuhuma game da kisan Malam Ja'far. A yau babu takarda ƙwaya ɗaya wadda ake processing ana tura ta gaba game da gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far. Babu wani kwamiti ƙwaya ɗaya wanda yake aikin gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far. Amma daga buga wata takarda tana harin wasu mutane, sai aka ce to a tuhumci wane da wane. Me yasa ba a tuhumci wane da wane a riƙe su ba, a ce har sai an gama bincike? Saboda haka kai da zaka taso kana wa'azi, ko da kana jin tsoron za su kashe ka, ka yi wa'azi. Ina za mu ɗauki wannan a cikin hadisin nan? Da hantsi aka kashe annabawa 43. Nan take malamai 170 suka miƙe suna wa'azi. Da yaushe aka kashe su? Da yammacin wannan ranar. Wannan ya hana a samu masu wa'azi? Bai hana a samu ba. Shi yasa ku tashi ku yi wa'azi, ku tashi ku yi wa'azi. Sannan ku hura wuta da rubuce-rubuce da wa'azozi da huɗubobi babu ragayya. Wane ne ya kashe Malam Ja'far? A fito a faɗa. Hukumar da ta iya kamo wasu 'yan jaridu don za su ɓata mata suna, don za su tada fitina, don za su yi kaza, don za su yi kaza, ya ta iya gano 'yan jaridun nan na da alaƙa da abin da aka rubuta? Daga wata ƙasa aka rubuto abin aka harba shi a duniyar gizo. Ya aka suka iya gano su kama wane da wane? Ya aka yi a nan ƙasa aka kashe Malam Ja'afar, yau ba iya kama ko mutum ɗaya ba?
Ina mutanen da aka kama su, aka tuhumce su, aka ɗibi kuɗi aka ba su, suka ƙara jali, suka ƙara ƙarfi, suka fito suna toroko? Don haka maganar yin shiru bata taso ba, ba za a yi shiru ba. Sannan duk wani wanda yake ganin yana da ƙarfin 'yan sanda, to ya tabbatar da cewa kisan Malam Jafar za ta iya ƙare hukumar 'yan sandan Najeriya kakaf. Na ɗaya kenan. Na biyu, kisan Malam Jafar za ta iya rushe fadojin sarakunan gargajiya kakaf, kuma za ta iya tankaɗe da rairaya na kujerun gwamnatocin ƙasar nan gaba ɗaya. Saboda haka maganar kama wani ɗan jarida da yi mishi sharri bata taso ba. Ku kama wanda ya kashe Malam Ja'afar, ku fitowa da jama'a shi, sannan ku faɗa mutane gaskiya, ku daina yaudararsu. Sannan jami'an 'yan sanda, saƙon Albani zuwa gare ku shine, ku je ku tambayi tsohon mai gidanku mai suna Tafa Balogun. Idan dai gwamnati ce ta 'yan siyasa, to gwamnati ce ta 'yan iska. Abin da ya sa ne wannan maganar, saboda wannan bindigar da ke hannun 'yan sanda ita ce tsohon sufritandan 'yan sanda Tafa Balogun ya sa aka yi amfani da ita wajen murɗe zaɓen 2003. Waɗannan bindigogin naku ku 'yan sanda ƙanana, ku ne aka sake sawa kuka tankaɗo ƙeyar sufritandan ku Tafa Balogun, kuka kawo shi kotu, saboda yanzu ya zama ba shi da amfani ga wannan gwamnatin siyasar. Saboda haka duk wani ɗan sanda da gwamnatin 'yan siyasa 'yar shekara 4 ko shekara 8 ko shekara 6 za ta yi amfani da shi don cimma manufarta, ya san cewa shi fakakin shi na dindindin ne, su kuwa kujerarsu to ɗori ɗafaini ce. Don haka ka yi a hankali, za su yi amfani da kai ne a matsayin karen farauta. Don me? Don kana da amfani a yau, a goben baka da amfani fa sai a jefar da kai. Ya qaumi lakumul mulkul yawma zahirina fil ardi faman yansurukum min ba'sillahi in ja'ana. Yau kuke da mulki, gobe fa ba ku da mulki. Ku je ku tambayi wani babban shugabanku da suka mai da shi babban karen farauta a wata hukuma ta ta'adin kuɗi, yau yana ina? Wane irin leshi da jambaki ya sa don ya fita ƙasar ya gudu? Yau a ina yake ɓoye? Ina wani ƙaramin karen farautarsu da suka sa rinka musu rusau, yau yana ina? Yana gudun hijira, sai dai da asuba ka ji muryar shi a BBC, ba a san daga ina aka ɗauko ta ba. To ku sani da cewa amfani da ku 'yan sanda a matsayin karnukan farauta don kare wata gwamnati ko wata fada, don cimma wani ɗan jarida mutunci wanda aikin shi ya hukunta ya bayyana gaskiya duk inda ta zo, aikin shi ya hana shi ya zama kawai ya zama bututun yaɗa manufar wane banda wane. Wallahi babu inda za ta kai ku sai inda Tafa Balogun ta kai shi, sai inda Ribadu ta kai su. Waɗannan kuwa ofisoshi ne na 'yan sanda, ba karnukan farauta ba ne masu yawo da bindiga a hannu. Kuku masu wa'azi, ku sani da cewa kisan Malam Jafar to allura ce fiye da allurar soja, wadda ta kai ka kira ta allurar doki ga dukkan mai wa'azi wanda ya imani da Allah. Domin wannan ta fassara me yasa ba a kashe wani shehi na ɗariƙa ba, me yasa ba a kashe wani madugu ko kattagi na 'yan Shi'a ba, sai don waɗannan an tabbatar da ɓarna suke yaɗawa, kuma a shirye suke su tafi tare da duk wani zalunci da wani azzalumin sarki yake yi. Tare suke, a shirye suke su tafi tare da duk wata shirka da tsafi da wani sarki yake.
Duk wani zaluncin ɗan siyasa mai mulki, to shehunan ɗariƙun ƙasa da madugai na 'yan Shi'a tare suke su tafi da shi, a shirye suke. Amma me yasa aka faro malaman Ahlus Sunna? Sai dan an san cewa a kaɗa a raya jiya yau ba za su bi ba. Don haka ya ku malaman Ahlus Sunna, ku kaɗai ne Najeriya take sa ido daga kun tsayu domin faɗa da zalunci. Idan kuka yi shiru, Najeriya ta shiga uku, domin fastoci sun bi, ba wani fasto da yake faɗa akan ai zalunci, a hana zalunci. Malaman ɗariƙu gaba ɗaya sun bi, ba wani shehin ɗariƙa gaba ɗaya wanda yake faɗa da zalunci. Madugai na 'yan Shi'a gaba ɗaya sun tuba da faɗa da ɗagutu, babu wanda yake faɗa da ɗagutu daga cikinsu. Kowa ya bi, an ba shi mota, an zuba mai kuɗi a account. Suwa suka rage? Malaman Ahlus Sunna. Idan kuka yi shiru, zalunci ya bayyana. Ku faɗa, akwai 'yan bayan ku da yawa, ba za a iya ƙare ku ba, domin kun ji sadda aka kashe annabi 43 da hantsi, nan take malamai ɗari nawa suka tashi? 170. Da aka kashe su fa, an daina wa'azi cikin Bani Isra'ila? Ba a daina wa'azi ba. Saboda haka ku tashi ku faɗi gaskiya, ku hau mimbarin Juma'a ku faɗa, ku hau mimbarin Idi ku faɗa, ku hau mimbarin ƙasa gaba ɗaya ku faɗa. Kar ku ji tsoron kowa, kar ku ji shakkar kowa. In aka ce gobe za a saka ƙuri'a, ku tsaya ku wakilci musulmi, ku dubi wane ne ya dace a zaɓa, ku ce jama'a ku zaɓuwa ne. Waye bai dace ba, ku ce jama'a kada ku zaɓuwa ne. Wannan yana daga cikin aƙidanmu, yana daga cikin manhajinmu. Magana cewa malamai su yi shuru game da siyasa, ƙarya kuke 'yan demokuraɗiyya, ƙarya kuke yi. Ku je dai malaman ɗariƙa da na Shi'a da kuka toshe bakinsu su yi shiru, amma malaman Ahlus Sunna muna nan mun wasa wuƙanmu. 2011 za mu fito mu yanki duk wata ƙuri'a wadda take ta zalunci ce, a jefar da ita. Ba za a yadda ba sai an yi adalci, domin in ka tsaya kana tsoron zalunci, to yanzu kun ga abin da zaluncin ya kai ku. Tsoron tear gas ne da tsoron bindiga da tsoron kurkuku shine ya kai ku halin da kuke ciki a yau. 7 point agenda ta yi failing, 11 ta yi failing, 70 ta yi failing, all agendas sun yi failing gaba ɗaya. Ajandar farko ita ce wutar lantarki. Ina wutar lantarki take? Ajanda ta biyu ita ce Niger Delta. An ce an yafe musu. Na'am, sun ce ba su yadda a yafe musu ba. 7 point agenda ta yi failing. Babu buƙatar sai an bayar da 7 point agenda. Babu security a ƙasa. Mutanen ƙasar waje tsoro suke su shigo da dukiyarsu. Ba wuta, ba ruwa. Manya da ƙananan kamfanoni sun gudu sun koma Ghana. Uwar demokuraɗiyyar duniya ita ce America, ta tsine wa Najeriya albarka akan demokuraɗiyyar Najeriya ta zalunci ce. Na haka a yau ɗin nan shugaban demokuraɗiyyar duniya da ya je tofin alatsi ne a Najeriya sai ya sauka a Ghana, ta sararin samaniyan ƙasar nan ya wuce yau da asuba. Me yasa bai tsaya a nan ba? Saboda uwar demokuraɗiyyar duniya ta tsine wa ƙasar akan demokuraɗiyyar. Don haka cewar a kashe Malam Jafar saboda in gari ya waye ya ce zai yi wa'azi a mimbarin Juma'a game da suwa ne azzalumai ne, maciya amana, sun ci amanar musulmi, sun ci amanar Ahlus Sunna, ba za a zaɓe su ba, ga gwarzo shi za a zaɓa. Sai aka ce to a riga shi kafin ya faɗa a kashe shi. Wai me ake isarwa? To.
In 2011 ta zo, to kowa ya ja baki ya shiru. Ƙarya kuke, 'yan demokuraɗiyya, ƙarya kuke. Mun bullo da salo iri-iri wanda duk yadda kuka taho sai mun yanke duk wani azzalimi. Mai son tazarce ne ko kuwa mai son 2011 ya zama shugaban ƙasa ne? Wallahi ƙarya ike yi. Mimbaran Ahlus Sunna za su fito su ainihin yaƙi da duk wani azzalimi. Kisan Malam Jafar ya hana a yi wa'azi akan ka a zaɓe ku? Bai hana ba. Don haka kisan Malam Jafar a gaba ma ba zai hana ba, sai an fito an yaƙe ku akan zaluncinku. Da hakan aka ce gobe za a saka ƙuri'a, malamai ku miƙe. Duk wanda ko ga bai dace ba, ku fito ku faɗi sunan shi ƙarara, ku ce wane bai dace ba, kada a zaɓe shi, wane ya dace a zaɓa. Idan wanan nan ya ci amana, idan ta kewayo ku ce wane ya ci amana, ba za a zaɓe shi ba. In aka kashe wasu, wasu su miƙe. Ba a kan ku farau ba kashe malamai masu wa'azi a ƙasar nan. A nan ƙasar su Ɗan Fodiyo aka fara kashewa, aka yi fatawa jininsu ya halatta, dukiyarsu ta halatta. Fatawa aka bayar daga cikin fada, aka rinka bi ana buge su ana kashewa. A nan ƙasar, a Kaduna, a wannan zamanin aka kashe alaramma yana karatun Alkur'ani. A nan Tudun Wada, a gabana 'yan ɗariƙu suna nuna Malam Baba Ahmad, suna cewa sai mun kashe ka, ka zo ka raba mana kan al'umma. A nan Tudun Wada aka yi haka, 'yan ɗariƙan Tudun Wada. A nan Tudun Wada aka yi haka, a nan masallaci. Wannan bai ainihin sa an ja da baya ba. Don haka jama'a, ku sani da cewa kisan mai wa'azi kada ya tsoratar da waɗanda za su biyo baya. Kada ku sake ku rikita rayuwarku, kamar yadda na faɗi a ƙasar ɗin munafunci dodo ne. Wai duk inda malamanku za su yi, kuna bin su rututututu ko ɗaya. Ku bar kowa ya rayu hurran mutlaƙan, ya shiga duk inda zai shiga, duk wanda zai kashe ya kashe, wasu su sake tashi. Ba ku ji karin magana da 'yan zamani suke ba? Suka ce wai mai Obama ta goya nata balle mai shege. Haka 'yan zamani fa suke cewa, wai mai uba ɗan halal ma aka goya shi a baya balle shege. Ina ba ku san zamani ba, an wuce da ku Hausawan da. Aka ce muku 'yan zamani suka ce mai uba ma ta goya nata balle shege, wato shege ma ya fi asali. To wanda bai da asali, mai uba ma aka goya shi balle shege? Ba kwa jin Hausa. Ma'ana kowane garari da gararan ba yawo balle malamin sunna. Waye kuka ga yake yawo da bodyguards? Dan me malaman sunna za su zama duk inda suke wai ana yawo da su, ana tsoron ka a kashe su? Wace irin kariya ce da tariya da ba a yi wa Malam Jafar ba? Ba gashi sun je sun kashe shi ba. Abin da aka ya tsinana? Bai tsinana a bakin komai ba. Babu wani malami da zai rinka tafiya wai ana bin shi a baya, wai ana mishi kariya ko ana mishi wani abu. Wanda duk yake da bindigar shi ya fito ya harbi malamin sunna. Malam Bello Yabo ya ce ga sunan tsuntsaye ne sun nuna sai harbi. Iyakarta kenan. Jama'ar musulmi, wannan shine ƙasar ɗinmu na biyu, kuma insha Allahu ta'ala ku ɗan yi mana uzuri saboda wa'azi ya yi wa'azi. Insha Allahu ta'ala za mu cire wannan ƙasar, yanzu za mu sa ƙasar na uku insha Allah. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.